Alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na ce a taƙaice ina so a taya ni murna. Wallahi yau na yaga yunifom ɗina na agajin Izala. Tun da aka fara amsa tambayoyin jiya har aka gama aka sauka ina live ina saurari. Na farko na ma zo gidanka ana live. Na ga baka buɗe kyamara ba, na koma akwai wani da yake yawan sa karatun wannan ɗan Kadunan nan, ɗan gungu. Na je gidansa ta TikTok na fara kalla, daga baya na koma Facebook na ga ana yi. Wallahi yau na yaga uniform ɗina, har ga Allah ina gaya maka. Kuma ni mazaunin Abuja ne, bi izinallahi nan da sati ɗaya duk inda zan nemi makarantar 'yan Ƙur'ani zan je in nema ilimi. Wannan maganan na gaya ma iya gaskiya na ne.
Malam bi
Akwai abun mamaki, duk ayoyin da suke jaha a wurin wannan tambayoyin nasu, ana shiga cikin Ƙur'anin bayan ragargaza shi da suke yi, hatta sura kan a shige ta ma kawai jan surar da za a ce suratul kaza makiyatun ko madaniyatun, in ka je da suke ragarga abin zai baka mamaki. Bari in buga mana misali ko guda huɗu, don in na ce zan riƙa kunna barnar da suka yi, wallahi sai gari ya waye ba mu gama ba.
Gaskiya ne.
To amma mi yanzu bari mu kunna koda guda uku ka ji kan a shiga karatun sura kawai in za a ja. Jiya ai ka ji na kawo maka ayoyi, na buga misali da ayoyi guda uku ko? To bari yau in buga misali da uku ko huɗu. Alarma, ka san muna da sura wadda ta ce suratul Araf. Suratul Araf ga duk wanda ya karatu ya san makiya ce. Kuma duk irin kira'ar da kake amfani da ita, balle su mun san kira'ar da yake karantawa. Suratul Araf makiya ce ko?
Makiya ce.
To saurari ka ji, ba wata kira'a a duniya da ta zo da ita ta ce mata madaniya. Karanta to ya ji, bari ya ji.
Ana yamma sura ta gaba, suratul Araf.
Suratul A'raf madaniyatun wa hiya 206 ayat.
Ka ji ko? Su hadda an yi banna sai su yi kabbara. Da an yi banna sai su yi mi?
Sai su yi kabbara.
Sai su yi kabbara. Ka riƙe da wani abu, duk sadda kaga sun yi kabbara, to na farko ko dai akwai wani cin mutunci da suka yi ko akwai wata banna da suka yi. Suna yin wannan abun kawai sai a yi ribibi, sai a yi kabbara. Saboda taron ɗibgaggun jahilai ne. Yanzu a yi banna ya iya ko shi ya gyara mashi in ya sani, ko jama'a wurin nan da suka yi kabbara su gyara su ce a'a kaza ne, amma kawai sai suka yi kabbara su sun yadda. Ka ji misali na ɗaya ko? Har fasarawa fa yayi dan saboda ku ji fasara sosai, dan kakkai tsammani ya gyara a can gaba.
Sura ta gaba, suratul Araf.
Suratul A'raf madaniyatun wa hiya 206 ayat.
206 aya. Ayoyi ta 206.
Kun ji wannan ko? To mu yi gaba a ramma. Bayan suran nan mu tafi can suratu Hudin. Idan ka je suratu Hudin bari ka ji ta.
Wai suratu Hudu ayoyin ta nawa?
Suratu Hud alaihi salam makkiyatun wa hiya 123 aya.
Ba ta cikin Qur'ani.
Aya 123. Da ishirin da uku.
To kun ga wannan surar da ya ja ya ce wai suratu Hudin ɗin nan, to duk Qur'ani babu wannan ma sura wadda ta ce mi'atun wa salasun wa ishiruna, babu ita kwata kwata. 123 ba babu ita a Qur'ani, ba wata sura da ta yi wannan balle a ce wata ce ta ɗauke shi. Ita suratu Hudin ta ce abin da ta ce 121 aya. 121 aya. Babu wata ƙira'a a duniya da ta ce maka wai mi'atun wa salatun wa salasun wa ishiruna aya a cikin Qur'ani, babu. Ba wani bambancin ma ƙira'a ko a ce bambancin ruwaya, babu ne sam sam a kowace ƙira'a. Kun ji na biyu ko? To mu tai suratu Saffi. Suratu Saffi sura ce madaniya, amma bari ka ji shi abin da za ta samu ita kuma abin da Allah zai ci da ta, ya dai ta yi haƙuri.
Akwai wata sura ana ce mata suratul Safi. Oh, sabaha lillahi ma fi samawati. Ya kamata mu ji shin a cikin wai aya nawa ne ya kai aka ambaci Safi a cikin sura?
Suratul Safi
Shikenan, ya yadda.
Ya yadda.
Mutanen wurin ma kowa ya yadda wai haka karatun yake. To mu ƙara zuwa mu je suratul jumu'ati, wannan ko juz'i dan amma kowa ya san yadda yake.
Ƙwarai kuwa.
Ba kuma wata ruwaya fa a duniya da ta bambanta abin ta ce shi wannan makiya ne ko madani, a ce ai an samu bambancin ruwaya a wannan surorin da ya karanta, babu.
Babu.
Balle a ce wata ce ta ɗauke shi wata ruwaya. Mu je Jumu'a kaji, wanda duk mai juz'i dan amma ya san yadda take.
Kan izu 5.
Eh, kan izu 5 ya san madaniya ce ko? To bari ka je.
Bai ka da shida.
Na'am.
Ana rama akwai sura da ake ce suratul Juma'a. Tun da aka fara sura ba mace Juma'a ba sai da aka ji da ƙarshen sura.
سورة الجمعة مكية وهي 11 آية.
Aha.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ya yadda.
To, ya yadda, shikenan. To a haka suke ta kwabawa, ba wai bambancin ruwaya ne ko bambancin kira'a ba. Haka suka ci gaba da yin abun. Kai, na ji wa'azi da haƙuri. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Na ji wa'azi da haƙuri. Saboda duk ayar da za a ja sai an bata sura kan a shige ta, daga jan sura ma an rikirkita an bata, kuma kowa ya yadda wurin, da masu kabbara da wanda ake ja bakin da wanda ya ja. Kuma yanzu saboda tsabar ɗauka alhaki sai a yi ma mu'jiza sharri, a ce mu'jiza ce.
Haka ne.
Eh?
Ƙwarai.
A ce ai mu'jiza ce ta Alkur'ani. Kai ma da akwai rashin sani ba. Eh?
Akwai.
Akwai mu'jiza wanda mutum da ji kawai ya san mu'jiza ne, mutum ya san abu yana iya karanta shi, amma a ce duk an taru kaf ɗin nan nasu kaf kowa ya gaza ganewa, haba malam. Alaramma.
Na'am.
Mu yi gaba. Ka kunya a ce littafin Allah da ya aiko ma Annabi Muhammad, kai littafin ka na musulunci ka ce babu sallah cikin shi, ba sallah cikakka.
Gaskiya ne.
Ai wanda ba musulmi ba sai ya maka dariya. Kenan shi Annabi Muhammad umarnin Allah yake bi, kuma duniya dole da Annabi Muhammad ake koyi.
Ƙwarai ko.
Mu tafi tambaya ta biyu, amma ita wannan tambaya ho ina bin ka bashin amsa ciki kai ma. Umarni, wanda ya baka umarni, domin ba a yin addini sai da umarni.
Ƙwarai ko.
Ala lahul khalqu wal
ألا له الخلق والأمر.
Dan haka Allah shi ya halitta, shi ke bata umarni. Annabi bai yin wani aiki sai wanda Allah ya sa shi. Saboda haka Allah ya sa Annabi wannan sallai ne, shi yasa yake yin ta, kuma ya koyar da ita, duk duniya suke yin irin ta.
Gaskiya ne.
Amma aka gaza samun umarni a hadisi, amma ga ya a Qur'ani. Shi yasa sallar mu ta zama iri ɗaya da ku, ba mu da bambanci da ku.
Gaskiya ne.
To mu tahi tambaya ta biyu, sai ce to kai wa ya baka izinin fassara Qur'ani? Wannan duka muna karanta tambayoyin da ya ne a garin Jega, Kebbi State.
Ƙwarai ko.
Su ne goman farko. To shi wannan Qur'ani da kace wa ya bani izinin fassara shi Qur'ani, farko mu zo wanda aka ba Qur'anin, wallazi auhayna ilayka minal kitabi.
والذي أوحينا إليك من الكتاب والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير.
Huwal haqqu. Allah ya ce wallazi auhayna ilayka minal kitabi huwal haqqu, wannan littafin da muka yi maka wahayi kai Annabi Muhammad shine gaskiya, musaddiqan lima bayna yadayhi, kuma yana gaskata littattafai at-Taura da Injila da Zabura da suka rigaye shi.
Gaskiya ne.
Inna Allaha bi ibadihi la khabirun basir. Sai Allah ya ce to bayan Annabi Muhammad ya isar da wannan sako, to zai bar gadon wannan littafi. Summa awrasana alkitaba.
ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير.
Da kyau. Kyau. Kenan bayan manzon Allah ya isar da sako ya wuce, Allah ya ce summa awrasana alkitaba allazi nastafaina min ibadina, sai muka gadar da wannan littafi ga waɗanda muka zaɓa daga cikin bayinmu. Kenan duk wanda ya zo ya san Qur'ani, in ya ɓoye wannan ilimin, Allah ya mai alƙawarin azaba ne. Izini aka bashi mudulaki, innal ladzina yaktumuna ma anzalna.
إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله.
Kenan Allah mai girma ɗaukaka ce duk wanda ya san littafin Allah, ya san Ƙur'ani, ya ɓoye, to la'anta ta tabbata kan shi. Kenan Allah ne ya baka izini, abinda ka sani to ka sanarwa mutane. To in ka tashi yin wa'azin, da me zaka yi? Sai Allah ce ga da abinda ake wa'azi, fazakkir bil
فذكر بالقرآن من يخاف وعيد.
To da me zaka yi wa'azi? Fazakkir, kai wa'azi da me? Bil Qur'ani, da Qur'ani. Babu fazakkir bil Bukhari, ba fazakkir bil Muslim.
Ƙwarai kuwa.
Fazakir bi muslim, babu shi.
Babu.
Na fata an gane.
Babu.
Kenan Allah ne ya ce duk wanda ya san gaskiya ya sanar gwargwadon abin da Allah ya sanar da shi.
Gaskiya ne.
To mu te tambaya ta uku. Sai ya ce to ina ake yankewa a hannun ɓarawo idan ɓarawo ya sata? Ya ce shi ƙur'ani ya ce wasariƙu.
والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله.
Sai ya jawo wannan aya ya ce wasariƙu wasariƙatu, ɓarawo namiji da ɓarauniya mace, faqda'u aydihuma, ku yanke hannuwansu. Sai ya ce to yanzu tun da Qur'ani ya ce kawai a yanke hannu, sai ya ce tun daga kan kafaɗa abin da yayo ƙasa kenan ya zama hannu ne gaba ɗaya. Ya ce nan ne hannu. Ya ce kenan yanzu tun daga kafaɗa za a fara sarowa. Misali a ɗauko gatari a ci gaba da sarowa tun nan, tun da shi Qur'ani ya ce hannu za a yanke. A'a, bari mu gaya maka hannu a cikin Alƙur'ani inda Allah ya ce a yanke. Sai ya ce wai duk Qur'ani ba inda Allah ya faɗi inda za a yanke. Sai Allah ya ce gaya masa innal ladzina tad'una min dunillahi.
إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم فادعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين.
Alahum arjulun.
ألهم أرجل يمشون بها أم لهم أيد يبطشون بها؟
Ya isa. Sai Allah mai girma ɗaukaka ya ce kun ga waɗanda kuke bautatawa koma bayan Allah? Sai Allah ya ce ai bahadun amsalukum, bayi ne irin ku. Da aka lissafa gumaka aka ce ba a bauta su, sai aka ce maka shin su gumakan nan alahum arjulun, suna da ƙafafuwa ne yamshuna biha, wanda suke tafiya da su? Kenan da kafa ake mi ake tafiya.
Tahiya, ƙwarai
Sai aka ce amlahum aidin, sun suna da hannuwa ne yabishuna biha?